Tofa turkashi! Rahotanni da ɗumi su da suke iske mu a yanzu haka a cikin wannan tasha ta mai albarka, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana. A yanzu haka dai shugaba Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya tsorata, ya firgita, wanda yake tunanin cewar nahiyar Turai ka iya wargatsewa. Duk dai a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka, yadda shugaba Macron ya yi wani gargaɗin cewar nahiyar Turai na gab da wargatsewa yayin wani jawabi akan makoman nahiyar, musamman ma akan yaƙin Ukraine da ƙasar Rasha da ma rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Ya yi wannan jawabi ne dai a gaban wakilai sama da 500 da ma jakadu da ke sauran ƙasashe da kuma membobi na ƙungiyar AU. Tabbas Turawa na cikin tashin hankali, shugaba Macron dai ya bayyana haka kamar yadda za ku ji a yanzu haka sautin muryarsa da kuma jawabai na fassara. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, ya mana gamdakatar, ya rusa kafirai da kafirci, ya tabbatar da musulunci, ya kuma ɗora mu akan dukkan wasu maƙiyanmu. Mai sauraro, kafin jin wannan jawabi na Macron, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi gargaɗin cewar nahiyar Turai na dab da wargajewa saboda irin ƙalubalen da nahiyar ke fuskanta. Shugaba Macron ya bayyana hakan ne a cikin wani jawabi da ya yi akan makomar nahiyar a cikin yanayi na yaƙe-yaƙe, musamman ma yaƙin Ukraine da Rasha da kuma rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Abraman Hassan ya haɗa mana rahoto a game da wannan batu.
Emmanuel Macron da ke yin jawabi a kan manufofin nahiyar daga jami'ar Sorbonne a gaban wakilai kusan 500, ciki har da jakadu daga sauran ƙasashe mambobi na ƙungiyar ta AU su 26 da ɗalibai da ma'ilmanta da dukkanin sauran wakilan gwamnatoci, ya ce yanayin da ake ciki na yaƙin Ukraine da Rasha da rugumutsin da nahiyar Turai ke ciki na shan suka daga wasu manyan ƙasashen duniyar masu yin adawa da tsarin demokuraɗiyya na Turai, ya ce akwai buƙatar ƙasashen Turan su farga tun da sauran wuri.
L'attaque contre les démocraties libérales, contre nos valeurs, contre, je le dis dans ce lieu de savoir.
Ya ce sukar da ake wa tsarin mulki na demokuraɗiyya irin namu na 'yan jari hujja da ainihin abin da muka gada na al'adunmu. Saboda haka ya zama wajibi idan muna son mu tabbatar da wayarmu ta hanyar 'yanci da walwala da shari'a da aka san mu da mutuntawa da kuma samun ilimi, ya ce sai mun ja ɗamara tun yanzu.
Parce que c'est aujourd'hui que se joue la question de la
Nahiyar ta Turai wacce ke cikin hali na tsaka mai wuya na gaba kura bayan siyaki na gogayyar da take fuskanta a kan sha'anin kasuwanci tsakaninta da Amurka da kuma China. Macron ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba idan Turai ita kaɗai ce a duniya za ta riƙa mutunta ƙa'idojin kasuwanci kamar yadda aka cin masu shekaru 15 da suka gabata. Ya ce idan China da Amurka ba za su mutunta su ba, to al'amura ba za su yi kyau ba.
Sur le fait que notre Europe, aujourd'hui, est mortelle. Elle peut mourir.
Ya ce sai mun ankara mun gano cewar nahiyar mu ta Turai za ta iya mutuwa, za ta iya wargajewa. Ya ce amma ya danganta ne da zaɓinmu, kuma zaɓin yanzu ya kamata mu yi shi. Ya ce yau magana ce ake yi ta yaƙi da zaman lafiya a duniya. Dole sai mun iya mu tsare nahiyarmu.
Parce que c'est aujourd'hui que se joue la question de la paix et de la guerre sur notre continent et de notre capacité à assurer notre sécurité ou pas.
Ya kuma ce idan ba a yi wani hoɓasa ba, da wuya nahiyar ta Turai ta cimma gaci.
Et donc, nous ne pouvons plus tenir nos objectifs. Le risque, c'est évidemment
Eh, ba za mu iya cimma manufofinmu ba.
pour un continent comme le nôtre qui
Haɗarin shine za mu talauce. Ya ce kuma talauci ga nahiya kamar irin tamu ta Turai abun asha ne game da irin tsarin rayuwar da muke tafiya da shi na ƙasaita wanda ya dogaro da tattalin arzikinmu.
C'est évidemment notre appauvrissement. Et l'appauvrissement est dramatique pour un continent comme le nôtre qui en plus a le modèle social le plus exigeant et qui ponctionne le plus sur la richesse qu'il produit.
Duk da cewa shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya jinjina wa shugaban ƙasar na Faransa a game da jawabinsa, amma dai ya ce bai aminta ba da kalamansa kan cewar tattalin arzikin nahiyar zai durƙushe. Ana dai kallon jawabin na Emmanuel Macron a matsayin shiga yaƙin neman zaɓe.
Makonni 6 gabanin zaɓen Turai da za a yi a ranar 9 ga watan Yuni, wanda aka yi hasashen cewar jam'iyyar masu kyamar baƙi ta zarta jam'iyyarsa.
To wannan kenan. Mai sauraro, takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da su a cikin wannan tasha ta mai albarka, wanda kuka ji wani jawabi na shugaba Macron, ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen Turawa, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, inda ya bayyana a cikin rikici cewar nahiyar Turawan na iya wurgatsewa, wanda ya wannan jawabi dai a gaban dubban al'umma, wakilai da ma kuma jakadun ƙasashe daban-daban na Turawa. To da wannan dai muke roƙon Ilahu Jalla mai duka ya ƙara wargatsa shugabannin Turawan, ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan azzalumai da zaluncinsu, ya kuma kawo mana ƙarshen Turawa da turancinsu, ya kuma kawo mana ƙarshen maƙiya, munafukai da kuma azzaluman cikinmu, ya kuma yi mana shugabanni na gari, ya kuma datar da mu, ya taimaki yankin Afirka da ma dukkan ƙasashen al'ummar musulmi. Mai sauraro, jawabi daki-daki ka saurara dalla-dalla dai inda shugaba Macron ya tsorata akan lamarin da yake afkuwa a yanzu haka. To muna roƙo Allah ya ƙara ruguza su, ya ƙara rusa su, ya kuma kawo mana ƙarshen su a koda yaushe. Mai sauraro, wannan dai gargaɗi ne da kuma jan kunne da Macron ya a gaban dubban al'umma, wanda hakan yana nuni da cewar shugaba Macron ya tsorata, ya fara karaya akan al'amarin da yake wakana a yanzu haka. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka, sarkin baiwa, Jalla Jalalu, mai kowa mai komai, mahaliccin sammai da ƙasai, ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya rusa kafirai da kafircinsu, ya kuma ɗaukaka darajar al'ummar Afirka da ma musulmai baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi a yanzu haka. Muna ƙara roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika ka iya turo mana batun rahoton ko wani tsokaci ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya. Sai ka ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe cikin wannan sahihiyar tasha tamu mai albarka ta Hausar Mu TV. Mun gode, fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.